Alhamdulillah. Ta dai tabbata dai aure ya ɗauru, inda dai aka ɗaura auren fitaccen jarumar shirya fina-finan Hausa wato Rahama Sa'idu Sadau a nan dai jihar Kaduna a yau a ranar Asabar, wato da angonta mai suna, wato an ɗaura auren inda aka ɗaura auren da angonta mai suna Ibrahim Garba a ranar Asabar a jihar Kaduna akan kuɗin sadaki naira 300,000. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon wasu 'yan takaitattun bidiyon amarya inda take nuna farin ciki da kuma jin daɗi akan wannan gagarumin aure nata da aka ɗaura ita da angon nata wato Ibrahim Garba, wanda angon nata dai ba ɗan Kannywood ba ne, kuma kazalika har yanzu dai ba bayyana hoton angon ba. Sai dai masu sauraro, muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha, sai dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Ga goron aure na.
Wani auren ki?
Is with Fatima. Fatima na wayan.
An gama magana.
Ta ci?
Lafiya lau, ba gajiya, sannu.
Goron aure ne.
Masha Allah. To masha Allah.
Hmm? Ah.
An ɗaura auren nan, an ɗaura auren, an ɗaura, an ɗaura. Ba ke bace amaryan yanzu. No be you. Fatima, ba ke bace amarya.
I don't care. I don't care.
I don't care. An ɗaura aure. Lokacin ki ya riga yayi expire.
Ba ke bace amarya, ke ƙanwa amarya ce.
Live video kike? Ai ba san live ba ne. Amina, sai kin zo. Ina amarya take? Amarya! An ɗaura aure!
Abin da nake.
Ke da mama yi.
Fatima, amma ke ma fa amaryan nan ne fa.
Amarya.
Da Allah ƙyale su da Allah. An ɗaura aure, ku gane cewa da gaske ake yi fa, an ɗaura auren nan fa. Bari ta shirya ma in je in nuna muku ita.
Ya hau Instagram ne na ga TJ na kira na.
Aisha.
Amarya ne, ni ba amarya ba.
Tafi muku wannan ranar.
Shi ne ai.
Ranar bikinka, biki uku kike yi a duniya.
Sosai kuwa.
To yanzu ga na biyun ki.
Yanzu ke kalan naki huɗu ban kenan a tsaye. Kannai da kowa kina.
Eh mana a'a. Mu ma sai mu miki huɗu ban ai.
Ke miki?
An ɗaura, an ɗaura. Kin zama matan oga. Allah mun gode ma. Yanzu kin zama ɗauko riga, kin zama ɗauko wando, kin zama ɗauko hula. Yi na yi bari na bari. Yawwa.
Ni na yi bari na bari.
In miji, yawwa. Ko me zaki, ko ruwa zaki sha sai kin gaya mishi. Ko ruwa zaki sha sai kin gaya mishi. Yawwa. In miji ya ce fari ne, fari ne. In ya ce baki.
Za ta kiyaye abin da Allah ya ce.
Yawwa.
Duk musulunci ya yarda da shi. Yes.
Sosai kuwa.
Allah ya ba da zaman lafiya. Allah ya kawo zuri'a ɗayi ba.
Amin, amin.
Allah ya kawo 'yan bibbi so uku.
Amin, amin.
Allah ya sa albarka. Allah ya sa abokin arzikinki ne. Allah ya sa tare za ku yi ƙarshen rayuwa.
Amin, ya Amin ya rabbi.
Allah kuma ya kama saura kowa nashi.
Amin.
Yawwa. Masha Allah. Congratulations.
Why are you looking confused?
Gaskiya. Da Allah ki shirya ne sai ki ci gaba da mata ki
Shine ai.
Body like butter.
Abba. Masha Allah. Ke, smiling ya kamata.
Smiling ya kamata ki yi.
Cikin jin daɗin rayuwa akwai
Ai. Amin ya rabbi. Amin, amin.
Ga yara nan duk yanzu za su zazzo.
Amarya, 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 amarya. An ɗaura, an ɗaura, waye ne? An ɗaura, an ɗaura, an ɗaura, an ɗaura. Fatini sana ya
Ci.
Jarumar Kannywood dai Rahama Sadau ta shiga sabon babi na rayuwa bayan da aka ɗaura mata aure da angonta wadda ake kira da suna Ibrahim Garba. Lamarin ya kasance abin farin ciki ga masoyanta da abokan aikinta, inda hotuna da bidiyo suka fara yaɗuwa kafafen sada zumunta. An ɗaura auren ne a jihar Kaduna a ranar a yau Asabar, wato 9 ga watan Agusta na shekara ta 2025. Rahama ta samu yabo daga mashahuran mutane a masana'antar fim da wajenta, waɗanda suka bayyana jin daɗinsu game da wannan sabon mataki da ta ɗauka ita Rahama Sadau ɗin. Kafafen sada zumunta sun cika da sakonnin taya murna daga abokan sana'a, 'yan uwa da masoya, waɗanda suka yi fatan Allah ya albarkaci zaman auren nata. Da dai an ce cewa tabbas Rahama Sadau ta yi wannan auren ne domin ta cika wasiyar da mahaifinta ya bar mata. Duk da dama an riga da an san cewa tabbas yana da kyau a ce ya mace, dama mutuncin ya mace shine dai gidan mijinta. To gashi dai Rahama Sadau a yau ta cika wasiyar da mahaifinta ya bar mata, domin mahaifinta ya so ya ga ya kalli auren nata, amma kuma cikin hukuncin Ubangiji da ya Rahama Sadau ba ta yi aure a gaban mahaifinta ba. Ɗaya daga cikin 'yan uwan Rahama Sadau ya yi ƙarin haske kan batun auren jarumar da aka yi a Kaduna, wadda kira da suna Haruna Ibrahim, wanda aka fi sani da Abba Sadau, wanda yaya ne ga Rahama Sadau, ya tabbatar da ɗaurin auren a yau Asabar 9 ga watan Agustan shekara ta 2025. Hakan na cikin wata hira ne da gidan jaridar DCL suka yi da shi, inda ta wallafa a shafinta na Facebook, inda Abba ya faɗi yawan sadaki da aka biya. A yayin hirar, Abba ya ce an biya kuɗin sadaki ne na auren Rahama Sadau, an biya kuɗi ne kimanin naira 300,000 domin tabbatarwa da kuma shaida an ɗaura auren. Ya ce kafin rasuwar mahaifinsu babban burinsa shine su yi aure domin shine martabar yara mata. Abba ya ce Allah ya kaddara har ya rasu hakan bai faru ba, inda su kuma matan suka yi alkawarin cika masa burinsa bayan rasuwar tasa. Ya ce, eh tabbas Rahama Sadau ta yi aure a cikin wasiyar da babanmu ya bari shine maganar aurar da 'ya'yansa kafin ya rasu. Tun lokacin kowace ta alkawarin idan aka yi sadakar 40 za ta fito da miji ta yi aure, sai aka fara babbar. Yau kwana 10 kenan da yin 40 ɗinsa shine aka fara da Rahama, kuma an ba da sadaki naira 300,000, wanda yau mahaifinmu yau aka yi 40 ɗinsa. Bayan an gama 40 ɗinsa ne shine Rahama Sadau ta fito da miji, kuma kazalika ta yi aure. Abba Sadau ya kuma yi magana kan mijin da Rahama Sadau ta aura, inda ya ce ba a sako hotonsa ba, amma kuma ba ɗan Kannywood ba ne. Ya tabbatar da cewa mafi yawan mutane ba su san ɗaurin auren ba saboda an ɓoye ne kada abin ya bayyana har sai dai kawai a ji ɗaurin auren. Ya ƙara da cewa mijin kuma wani bawan Allah ne sunansa Ibrahim, ba a fitar da hotonsa ba a hukumance, kuma baya cikin harkar fina-finai tasu. Yawanci waɗanda suke kusa ma ba su sani ba, mu iyalai ne muka san da maganar, sai wasu da ba za a rasa ba a cikin dangi. Ba kuma ta ba dai a baya mun ba ku labarin cewa an tabbatar da rasuwar mahaifin jarumar Kannywood da aka fi sani da Rahama Sadau ne. Dattijan ya rasu ne a ranar Lahadi 22 ga watan Yunin shekara ta 2025 bayan fama da jinya, inda jarumai mata da maza suka yi wa iyalan Sadau ta'aziyya. Wanda kuma ga cikin hukuncin Ubangiji dai Rahama Sadau ɗin yau ta tabbata matan aure, inda ta cika wasiyar da mahaifinta ya bari, domin babban burin mahaifinsu shine dai kawai ya ga Rahama Sadau da kuma 'ya'yansa duka sun shiga lalle, ma'ana dai sun shiga ɗakin miji. To lokaci yayi dai Rahama Sadau dai ta shige, wanda ake sa ran cewa sauran ma za su biyo baya. Jarumar Kannywood dai Rahama Sadau ta shiga sabon babi na rayuwa bayan da aka ɗaura mata aure da angonta Ibrahim Garba. Lamarin ya kasance abin farin ciki ga masoyanta da abokan aikinta, inda hotuna da bidiyo suka fara yaɗuwa a kafafen sada zumunta domin taya ta murna da kuma farin ciki. Duk da dai akwai masu ganin abin kaman ba haka ba ne, to amma kuma gashi nan tun yanzu dai an tabbatar, musamman ma kan irin waɗannan bidiyoyi da kuma hotunan fitaccen jarumar, inda aka ga hotuna da dama suna ta fitowa kafafen sada zumunta. Wanda hakan ke tabbatar da cewa fa tabbas Rahama Sadau ta riga ta shige lalle. Tabbas wannan aure dai ya zama bazata, inda wasu ke ganin cewa wannan aure ma ya zama kamar babur mai sola, kawai ba za a san zuwansa ba, kawai sai dai a ji shi ya bayyana. To shine dai wasu suka fara danganta auren Rahama Sadau, inda al'umma da dama suke mata fatan alkhairi. Kuma wannan tasha tamu mai suna Giro 24 TV muna yi mata fatan alkhairi, Allah ya sa gidan zamanta ne, Allah ya sa kuma mutuwa ne zai raba su, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ba su zuri'a ɗaya ba.
Da waɗanda suke da niyan yin aure, Allah ya cika musu muradunsu. Waɗanda kuma sun riga da sun yi auren, Allah ya ba su abin da za su kula da iyalansu da zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali.